Assalamu alaikum. Sunana Dr. Harisu Jibril. Ni ne shugaban Majalisar Tuntuɓa da Haɗaka ta Arewa, wato Arewa Consultative and Synergy Congress. Ina so in yi amfani da wannan dama in kira duk membobinmu a jihohin Arewa har zuwa Abuja da mu kalli wa'annan abubuwa da ke faruwa a ƙasashenmu, musamman ƙasashenmu na Arewa, mu yi zurfin tunani kafin mu je mu jefa kanmu ko mu ƙara sanya kanmu a cikin wayansu yanayin ƙaƙani-kayi. Ya 'yan uwana matasa na arewacin Najeriya, ba tarbiyyar mu bace mu fito mu dinga zanga-zanga, muna zage-zage, muna la'antar shugabanni. Babu shakka bayanai ya nuna, alƙaluma sun nuna, da kuma duk misalai sun nuna cewa shugabannin da muke da su shugabanni ne wanda suka kasance azzalumai a kanmu, shugabanni ne wanda suka kasance azzalumai a kan mabiya bayansu. Amma Allah Subhanahu wa Ta'ala bai umarce mu mu masu turjiya ba, sai dai ya umarce mu da mu miƙa al'amuranmu zuwa a gare shi. Shi ne kaɗai zai iya ƙwatan mana hakkinmu a kan shugabanninmu. Kuma muna sanya Allah a cikin al'amuranmu, muna kiraye-kiraye da babban murya ga kan shugabanninmu na arewaci su ɗauki waɗannan abubuwa da yake faruwa a matsayin darasi, a kuma matsayin gargaɗi a gare su, saboda duk abin da ya zama shugaba ya kasance mai adalci, Allah ya alƙawari ko da ba shugabancin Musulunci ba ne, za ta zauna lafiya kuma za ta daɗe. Duk kuma inda aka ce shugabanni sun kasance marasa adalci, babu tausayin talakawansu a zukatansu, to Allah ya ce ko da su musulmai ne ko Allah zai wargazar da wannan. Saboda haka shugabanninmu na Arewa, ku ji tsoron Allah. Talakawanku matasa suna nan cikin hali na ƙaƙanikayi, amma kun ɗauki kayayyakin abinci kuna ɓoyewa a kan abin da aka ce a raba ma al'umma. To dukiyan al'umma dai dukiyan al'umma ne har abada. Ko shekara nawa ne kai, Allah sai ya tambaye ka, ku yi bayani. To in kun kyautata kun sani, in ba ku kyautata ba ma kun sani, za mu bar ku da hukuncin Allah. Matasa membobinmu na ACSC, ina roƙonku dukkanmu gaba ɗaya mu sanya addu'a a cikin al'amuranmu, mu roƙi Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yafe mana kurakuran da muka yi muka zaɓi waɗannan irin shugabanni akan mulki. Allah ka musanya mana da waɗanda suka fi su adalci, ka ba mu shugabanni masu son mu ba wanda mu muka fi so ba. Allah ka ba mu shugabanni masu tausayin mu, masu son mu kyautata ma al'amuran al'ummansu, masu jinƙan al'ummansu. Kai ma Allah sai ka tausaya musu. Da fatan za mu zauna lafiya, da fatan za mu gama lafiya, da fatan Allah ya kawo ci gaba da haɓaka arewaci. Mu huta lafiya. Naku Injiniya Dr. Harisu Jibril.